Hausawa suka ce ana wata ga wata. A yaƙin da ake fafatawa a Gabas ta Tsakiya tsakanin ƙasar Amurka, Isra'ila har ma da Iran. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar da wata sabuwar sanarwa a cewa fa a wannan yaƙi da ake fafatawa sun janye maganar sulhu. Wato babu sulhu tsakaninsu da ƙasar Iran a yanzu, kawai magana ce ta yaƙi. Sai dai idan ƙasar Iran ɗin ce da kanta ta yi saranda, ta miƙa wuya, miƙa wuyan da babu wani sharuɗa. Haka zalika kuma sanarwa ta biyu shine ya buƙaci cewa lallai fa idan za a naɗa sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran, wato wanda zai maye gurbin Ayatollah Ali Khamenei, to fa dole ne sai an nemi shawarar su da su da abokanan haɗakar su. Su ne nan suke da ruwa da tsaki da za a naɗa sabon Supreme Commander na ƙasar Iran. Wannan dai shine halin da ake ciki game da wannan yaƙi da ake fafatawa. Insha Allahu a cikin wannan bidiyo zan sa muku takaitaccen bayani daga bakin Bawa Ƙadiri da yake sharhi game da dalilin da ya sa ƙasar Iran take kai ma ƙasashen Larabawa hari, da ma wani tsokaci daga bakin Dr. Ahmad Gumi game da masu yin murnar nasarar ƙasar Amurka da Isra'ila a kan ƙasar Iran.
Wai me isa ƙasar Iran ta yi adopting wannan, wato ta riƙa kai hare-hare a ƙasashen Larabawa? A me take so ta cimma? Akwai wanda suka yi wannan tambaya, akwai kuma wanda suke tambaya suka ce me yasa wato Amurka take so ta shigo da Kurdawa? Su waye wannan Kurdawan har Amurka take so ta shigo da su cikin wannan yaƙi na Iran da sauransu? To kamar da kullum muke cewa, a mu a matsayin masu bayani, a matsayin masu analysis sauransu, muna karantan dalilai, muna karantan bayanai, muna karantan wato me yasa aka yi kaza, menene dalilin kaza, me za a cimma in aka yi kaza. To mu abin da muke kenan, wanda yake kuma sai mu mutane bayani, mutane sai su alƙalanci. In the process of faɗin dalilai da wato ke alƙalanci, wani zai ga ba mai daidai ba, wani kuma zai ga mai daidai. So wannan kuma wannan su mutane ta shafa, amma mu abin da muke so mu faɗakar da mutane kuma mu nuna mutane ga abin da ke faruwa, kuma ga dalili, ga kuma abin da zai haddasa ga abin nan, shine analysis. To wannan abu da yake faruwa kenan, wanda yake muna kawo muku bayanai akan abubuwa da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya da duniya da sauransu, da ƙasa Najeriya da sauransu. To a yau aka kai kwana na 7 a wannan yaƙi da aka fara, don da it's not a full blown war. Ya kamata mutane su fara, ba wai yaƙi ba ne gadan-gadan, wato wannan wani strategic yaƙi ake, ba a shiga full blown war ba tukuna, wanda ke kowa yana taka tsantsan. To wannan a gurguje ba wato dalilin da isa, kamar da na ce yau kwana 7 kenan ake wani yaƙi, ana ta hare-hare, ana ta musayan hare-hare. Wannan su kai, Iran ta kai wa Isra'il, Isra'il ta kai wa Iran, can ɓangare America ta harbo. Sannan ita kuma akwai proxies na ƙasar Iran irin su Hezbollah, irin su Houthi da sauransu, su ma sun shigo suna kai hare-hare. To wannan abu da ke faruwa kenan. To akwai abin da ke ɗaure mutane kai a inda suka wani tambaya, me yasa ƙasar Iran ta take kai wa ƙasashen Larabawa hare-hare, duk da an establish in cewa waɗannan ƙasashen Larabawa ba amfani da base ɗinsu ba ko airspace ɗinsu wajen kai wa Iran attack, kuma Iran ta ce sai an yi amfani da base ɗinsu kafin in aka kai mata attack shine za ta samu dalilin kai masa attack. To amma har kuma wani ma wanda ya ce to ita ko me kawo Azerbaijan ciki? Me yasa Iran ta kai wa Azerbaijan attack, duk da ita America ba mata da base a Azerbaijan da sauransu? To kamar da nace, mu masu analysis kuma wanda muke alaka da mutane suna turo mana tambayoyi, ɗaliban ilimi suna turo mana tambayoyi, saboda ana iya maka wannan tambaya, ka faɗi dalili a strategically me yasa Iran take amfani da wannan dabara. Wato dabarun yaƙi ne, kowace ƙasa tana da dabarun yaƙin ta. Inda za mu bullo muku, inda za ku fahimta, wato kowace ƙasa akwai dabaru na yaƙi. Ita Iran a matsayin da ta samu kanta, akwai ƙasar America, akwai ƙasar Israel wanda suke kawo mata hari. Ita kuma ta igniting proxies ɗinta, ta tasar da proxies ɗinta, wato su Houthi, Hezbollah da sauransu. Sannan kuma ta riƙa amfani da wani dabara. So wannan dabara ne yaƙi wanda ake cewa wato akwai endurance, akwai wato akwai wani principle na yaƙi, wato a inda kai idan ka ga wato an maka rubdugu, mun sha faɗan wannan abun, wato za ka yi amfani da duk wata dama kai sustaining, wato ka riƙe kanka, kar kai fall inda ba za ka faɗi ba.
Sannan kuma inda za ka yi surviving, sannan kuma inda za ka kare kanka, shi ake cewa endurance, deterrence and survivability. Endurance, deterrence and survivability principle ɗin da Iran take amfani da shi, ko kuma tactics ɗin, dabarun da take amfani da shi kenan. Endurance, wato jajircewa, shi yasa take kai hare-hare, amma tana very careful wajen kai hare-haren, inda tana buƙatar missile ɗinta, saboda nan gaba ba a san lokacin da yaƙi zai ƙare ba. Shi yasa kuke ganin take antayawa hankali. Sannan kuma sannan tana nuna duniya tana nan, ba za ta faɗi ba, saboda wannan attack ɗin take kaiwa wurare. Shine endurance. Akwai deterrence. Wannan missile da ta fito da su wasu sabbi, wanda take nuna duniya tana da deterrence, wato tana da kariya. So sannan survivability. Waɗannan wurare take kai attack ɗin ba attack ba ne don aishi Abbas Araghchi ya faɗa ko don suna gaba da wannan ƙasashe. A attack ne suna kaiwa da dalilai guda biyu ko uku: su tauna aya, sannan kuma waɗannan ƙasashe ne wanda America take alaƙa da su. Idan wuri ya wuri, sun san cewa Iran za ta iya kawo masa attack, saboda haka za su matsa wa Amurka a zo teburin sulhu, ko kuma za su matsa ma Amurka su daina kai wannan hare-hare. Akwai wannan dalili. Sannan kuma su tauna tsakuwa, sannan su nuna wa duniya fa missile ɗinsu zai kai wurare daban-daban. Wannan suna ɗaya cikin dalilin da suke kai wani attack. Sannan kuma shi yasa ko ga suka kai attack a Azerbaijan, duk da babu base ɗin America a Azerbaijan, amma still aka kai, suka kai attack. So still part of strategy, still part of wannan tactics ɗin yaƙin su wanda na gaya muku shine endurance, deterrence, survivability. Sannan kuma wasu suka ce, to ai sun ce kuma wasu hare-haren ba su kai ba. To shi kuma a dabarun yaƙi shi ake cewa the doctrine of plausible deniability, wato kenan kai ta kai hare-hare amma kuma ka zo ka ce ba kai bane. Shine the doctrine of plausible deniability. Duk duniya ana yin sa. So wannan abin da muke so mu riƙa nuna wa mutane kenan duk lokacin da muke magana. Muna da manufanmu, akwai wanda muke cusa musu ilimi, muke tura musu ilimi, ba kuma dan aƙida ko kuma dan san rai ko kuma dan wani abu, a'a, dan a faɗakar da mutane ko mutane su fahimta, saboda akwai masu sauraron mu sosai. Akwai wanda suna karatu akan wannan abubuwa kuma suna sauraron mu da sauransu. Akwai wanda ya ce mun shi ga ma aƙida. Akwai wani bidiyo da na yi akan Saladin Yusuf bin Ayyub, inda ya ce duk da shi baya son wannan, amma kuma shi ɗalibin ilimi ne, kuma akwai assignment da aka ba su akan wannan tarihin. Amma kuma saboda kaga shi ni ban ba san zuciya na sa a wurin ba, ilimi na kawo a wurin da na ba tarihin, takaitaccen tarihin Saladin, General Saladin, Commander Saladin, wanda ya yi yaƙi ya kauda wato daular Fatimid, wanda ya kafa daular na Ayyubite. Da wannan bidiyon akwai wanda ya fito ya ce shi ɗan Shi'a ne, ya san illar da Saladin ya mai Shi'a, amma kuma gashi na ba tarihi kuma ya tsinci wasu abubuwa saboda ɓangaren da yake. So wannan abubuwa da suke faruwa ke da kamata ne su fahimta. Wannan abu da yake ita Iran take kai attack din, strategy nata ne na ta nuna wa waɗannan ƙasashe fa su suna da alaƙa da Amerika. Idan wuri ya wuri fa za su tursa, za su pressurizing, saboda Amerika tana da interest a wuraren, duk da ba su kawo mata hari ba. Wannan an tabbatar da wannan. To sannan attack ɗin da ta kai kuma na Cyprus, to wannan an tracing ba ita ta kai wani attack ɗin ba, amma proxy ɗinta ta kai wani attack ɗin. Shi isa ita Iran ba za ta taɓa yadda ta ce ba za ta yi funding ɗin proxies ɗin ta. Kamar yadda aka ce Amurka tana da base base, tana da wurare, ai manyan ƙasashe kowa yana da base base, suna da proxies. Kamar yadda Iran ita ma, ba iya Iran ta, ai tana da proxies, tana da base a Lebanon, tana da base a Syria, tana da base a Yemen, tana da, ai kamar haka ne. Haka Rasha, haka China, suna da base base base. Haka to kowace ƙasa a duniya suna so su samu alaƙa da wata ƙasa mai ɗan ƙarfi, kamar yadda aka samu irin ƙungiyoyin da suke so su yi alaƙa da Iran saboda tana ba su protection a ƙasashe daban-daban. Har Afghanistan a kowanda suna da alaƙa da ƙasar Iran, wanda Iran tana ba su protection, su Hazara Shiite wanda aka suka su Northern Alliance wanda suka yaƙi Taliban da sauransu. So wannan abu da yake faruwa kenan, wasu mutane ba sa fahimta saboda daurin wato san zuciya da sauransu. To.
To wannan abu da yake faruwa kenan. A kuma batun Kurdawa, Kurdawa wasu mutane ne wanda sun daɗe suna neman ƙasar su ba samu ba. Su kusan miliyan 45 ne a duniya, sun fi Yahudawa yawa, amma har ba samu wato ƙasar su ba. Ana samun a Syria, ana samun su a Iran, ana samun su a Iraq, ana samun su a Turkiya. A Iraq sun samu wani ɗan kware-kwaren yanci wanda ake cewa Iraq Kurdistan, wadda ƙasar Iran ta kai masa hari kuma kwanan nan, saboda Donald Trump ya yi kirarin zai shigo da Kurdawa su shigo ta ƙasa don su tunkari Iran, wanda su Kurdawa abin da suke so kenan, ta inda za su yi amfani da dama su kai wa ita Iran attack. Za su zai shigo da Kurdawa. So ganin Iran ta ce za so Iran is using what they call maneuver warfare ko preemptive attack to prevent proactive attack. Daga faɗin zai shigo da su, ba su ma shigo ɗin ba, aka kai masa attack a headquarters su. Iran ta kai masa attack. So wannan tana tona ayana, amma akwai risk. Risk din shine zai iya tura su wannan ƙasashe da take mai attack su koma ɓangaren yamma, su koma ɓangaren Amurka, tunda ana kai masa attack. Wannan shine risk din, wannan shine disadvantage din. Wanda ya yi min tambaya, kaga wannan disadvantage, akwai advantage, akwai disadvantage. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan a wato a yau.
Ku ga ko da jihadi za ka yi, irin kasan wayancan mutanen suna da ƙarfi, suna da komai abin da kalli yadda Hamas ta yi da Isra'il. Mutane ne mazajen rijal kamar an zo an ƙwace ƙasarsu. Isra'il ga jiragen sama, ga bomb, ga komai suna da shi, amma duk da haka har yau ɗin nan sun yi haƙuri suna fuskantar su. Ai kaga wannan irin imanin da suke da Allah, kuma suka tsaya suna fuskantar irin wannan, ai kusan za ka haɗa shi da sahabbai lokacin da suke yaƙi da Romawa da Furs. Su can lokacin yawa ne, amma wannan wuta ce, wuta. Wani bom in an jefa shi, an ce sai mutum ya yi sati ɗaya bai jin magana. Wani kuma in an jefa shi, duk mutanen da ke wurin narkewa suke yi, ba a gani ko ƙashinsu. Duk da haka mutane na nan sun doge sai sun yi wannan jihadi. Shi yasa abin da Iraniyawa suke yi yanzu, sai dai mu roƙa musu Allah, Allah ya taimake su, Allah ya inganta imaninsu, Allah ya ƙarfafa imaninsu, Allah ya ba su nasara akan waɗannan azzalumai. Domin abin da suke fuskanta, duniya ce gaba ɗaya ta tasamma musulunci, kuma su kaɗai ne suka yi tsaye. Sannan tsayen nan, duk kwanakin nan da ake yi, ba wai bacci suke yi ba, bama bamai ake jefa musu, amma suna nan sun ce suna nan za su ci gaba da wannan aiki. In ba musu addu'a ba, to kai da baka musu addu'a ba, bari mu zo kai ne fefen da za mu kalla. Me kake yi? Ina ne ka samu? Yanzu nan muke karanta Suratul Anbiya, babu wani annabin da zai zo sai Allah ya jarabe shi. Kai da Allah ya jarabe ka, ka koma ma Allah ko ka koma ma Amerika? Kuna maganin Iran, to su ƙasashen Larabawan da Saddam ya taso musu, ina suka koma ma Allah, suka koma ma ko Amerika? Kai za ka yi haka biyu. Sannan kai ɗin nan da kake goyon bayan su, kai da kake goyon bayan su, kaga suna shaye-shayen giya, kaga suna kiɗe-kiɗe, kaga suna kawo karuwai, ‘yan ƙwallo, mawaƙa, suna girmama su, kaga suna kama malamansu, allazina ya'muruna bil qisti minan nas, suna mai kulle su. Kai ɗin nan magana ma ka kasa, kai musu wa'azi ma ka kasa, domin kana tsoro ko ka je za a mai da kai, ba za ka je haji ba. Dan Fodiyo bai je haji ba, amma ko kiran sallah muka yana da lada, yana da lada, domin jihadin da suka yi. Kuna tsammanin haɗa al'umma abu ne wasa? A ce daga Sokoto har Adamawa, daga Kano har Kwara, al'umma ta zama ɗaya. Wannan aikin babban aiki ne, ka haɗa al'umma. Walau anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta Baina qulubihim.
بين قلوبهم.
Amma Allah ya ba su A ce malami kan buzu a garin Sokoto ya haɗa al'umma haka, kana jin abun wasa ne? Sai kawai ka zo ka buɗe bakinka ka dinga zagin mutane, suna iyakan ƙoƙarin su, suna buƙatar addu'arka tadarru'i, Allah ka taimaka musu, Allah ka ba su nasara, Allah ka tsirar da mu, Allah ka haɗa kan al'ummar Muhammad. Kana cewa kana neman aibin su, kai ga ka kai cike kake da aibi, cike kake da aibi, baka da wani haske ko kaɗan. Allah shi ne. Yanzu Turawa abin da suke so, sai sun canza addinin Musulunci, suna yaƙi da shi. Mutane ne biyu, evangelicals da Yahudu, yaƙin Musulunci suke. Shi yasa suka kawo mana rikici a ƙasar nan. Duk wannan Boko Haram da ƴan ta'addan nan, duk su suke bayan su, suke taimaka musu, suke cutar mu, don su hargitsa arewa, su hargitsa yawan mu, su hargitsa Musulunci. Kun ga yadda bayyana shine abin da liman yake magana ɗazu, shari'ar Musulunci ce suke ba ita ta dame su. To kun ga dole mu tsaya mu ga mun riƙe shari'ar nan. In mun riƙe ɗin nan, Allah ya yi alkawari zai gadar da mu duniya, duniya ma ba ma ta lahira, kafin lahira. Saboda haka mu tsaya mu riƙe addini. Su kuma sauran musulmi ne ta musu roƙon Allah, Allah ya shirya musu da shugabanninsu, kamar yadda ku kuma kuke addu'a irin taku ce zan yi. Allah ya shirya musu da shugabanninsu dawo kan hanya. Kuma amma in ba sa shiryuwa, me kuke cewa? Allah ya kawo waɗanda suka fi su. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadat al-ard. Allah ya kawo waɗansu wanda za su yi. Kuma Allah ya ce wa man yartadda minkum an dinihi fa sawfa ya'ti Allahu bi qaumin. Allah ya kawo mu da wanda za su yi. In an yi haka, Allah zai gadar da mu duniya, kuma insha Allah Allah zai gadar da mu ne lahira. Allah ya taimaka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke addabar al'ummar musulman duniya baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu.